Sake komawa Najeriya, inda ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara ɗaya tilo daga jam'iyyar PDP mai adawa ya koka akan yadda yake cewa ana barazana ga rayuwarsa bayan da ya ƙi goyon bayan ƙoƙarin tsige mataimakin gwamnan jihar. Honorable Salihu Usman Zurmi ya ce fargabar barazanar ce ta tilasta masa tserewa zuwa gudun hijira a wajen jihar. Akan wani al'amari ɗan majalisar ya ziyarci ofishinmu na Abuja, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Buhari Muhammad Fage.
Gaskiyar magana, ina fuskantar barazana ne ta kamu a kan rashin amincewa ta da ci gaba da yunƙurin tsige deputy gwamna. Wannan ya jawo mani wani la'ari ga ita gwamnati, tana ganin kamar zan zama mata ƙarfen kafa. Take ganin kame ni ko tsare ni zai ba ta damar cimma gurin da take da shi na ganin an ci gaba da yadda za a yi ebe mai girma mataimakin gwamna a matsayin da yake da shi.
Wa kake zargi da ba da wannan dama ta cewa a kama ka?
Kaga ba a samu nasarar kaiwa gare ni ba aka kama ni, balle a gabatar mana da zargi ko daga inda umarni ya fito. Amma dai irin wannan umarni da yanke take za a yi ne, kai ka san dole ne ya zan akwai ƙarfin hukuma ciki.
Hukuma ta kamar mai kamarwa?
Kamar mai girma gwamnan jihar Zamfara ko waɗansu da ya asanin su aiwatar da wannan abu.
Amma a ganin ka, me kai da har ya kai ana maka barazanar kamu haka?
Abu guda ne na nuna cewa ni ɗan jam'iyyar PDP ne, ba zan so ba ko ba mataimakin gwamna ba, duk wani wanda a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a ci zarafin shi. Wannan yasa na fara magantawa da 'yan majalisa 'yan uwana, yana nunar da su illar yadda a yi amfani da kai don musguna ma wani, kai abin na iya kaiwa wasu su musguna ma. Wannan umarni ko kuma shawarwari da nake basu ya kai gwamnati ta ji shi, ta fara bin diddiki ne, tana bin ɗauki ɗaya daga gare su. Ana son a ji takamaimai menene alaƙa ko dangantaka ta da su, har nake neman in ja ra'ayinsu ga kada su yarda a musguna ma mataimakin gwamna.
Kamar ka nemi kariya daga gwamna domin ka tabbatar cewa ba daga shi bane ko kuma hukumomin 'yan sanda haka?
Mutumin da yake yana haɗa baki da waɗansu mutane cewa su kira ka a ka same su don masu kamun ka su zo, shi kake ƙoƙarin ka yi magana da shi, ai ba zai yi ba.
To kenan takamaimai kai gwamna kake zargi kenan?
Kwarai kuwa, ina da tabbas ya ba waɗansu dama su kama ɗakuna a otal otal su kira ni wurin, da sun kira ni su kira shi, makama na zuwa.
Baka ganin wannan zargi ne da za a iya cewa ba shi da tushe balle mafari?
A yana da tushe kuma yana da ƙarfi.
Honorable Salihu Usman Zurmi kenan, ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara na jam'iyyar PDP mai adawa. To mun tuntuɓi yawun gwamnan jihar akan wannan zargi, sai dai ya ce babu ƙanshin gaskiya a cikinsa. Hasali ma gwamnan jihar Bello Muhammad Matawalle baya tsoma baki a harkokin majalisar dokokin jihar. To har yanzu dai ana